Sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda shine tsohon shugabanta daga lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna gwamna a jihar Kano. Inda a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne aka cire Muhuyin a matsayin shugabar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano dalilin wani faifan bidiyo da ake zargin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da karɓar cin hancin dala miliyan 5, inda aka tsinkayi gwamnan a cikin bidiyo yana sa dala a cikin aljihu, wanda Muhuyi Magaji Rimin Gadon ya tsananta bincike a kai. Wanda a dalilin hakan ne gwamnan jihar Kano na wancan lokaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cire Muhuyi Magaji Rimin Gadon a matsayin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wanda aka dinga kai ruwa rana da shi, wanda dalilin haka an sha zuwa gidansa za a ci mutuncinsa, wato shi Muhuyin, inda kuma ba a tare da shi, inda ta kai ta kawo har akwai lokacin da jami'an tsaro suka kama shi domin su kai shi su gurfanar da shi a gaban kuliya. Sai dai kuma Muhuyi Magaji Rimin Gadon ya tsallake rijiya da baya a wancan lokacin. Sai dai bayan duk wancan dabarwa da aka yi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bayan zuwan gwamnatin jam'iyyar NNPP ta Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, bayan sun lashe zaɓe sun zama gwamnan, ya zama gwamnan jihar Kano. Yanzu dai Abba Gida Gidan ya ƙara maida Muhuyi Magaji Rimin Gado muƙaminsa na shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wanda kuma Muhuyin ya bada tabbacin cewa zai yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da aikin da gwamnatin jihar Kano ta sa shi, inda ya bayyana wa al'umma cewa lallai zai yi aiki tuƙuru domin ganin ya tabbatar da an dawowa da al'ummar jihar Kano abin da aka kwakushe musu. Don haka Muhuyin ya ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai su kwantar da hankalinsu, waccan badakala da ake zargin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yayi, lallai zai dawo da waɗancan kuɗaɗe da ake zargin gwamnan ya lamushe su, wanda suka tasamma miliyoyin nerori idan aka canja su, wanda ake zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cin hanci da ya karɓa daga wasu kamfanonuwa na gine-gine wanda suka kai kimanin dala miliyan 5. Wanda Muhuyin ya bada tabbacin cewa lallai fa sai ya dawo da wancan bincike na faifan bidiyon. Idan ba ku manta ba, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ci zarafin mutane a wasu lokuta da dama, wanda ake ganin cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta zo ne domin ta ramuko wa abubuwan da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi a baya. Sai dai wasu suna ganin cewa kowace gwamnati tana zuwa da nata tsarin, don haka a bar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da gudanar da aikinsa kamar yadda ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano cewa zai musu aiki tuƙuru kuma zai musu aiki ba dare ba rana. Inda a ci gaba da zaƙulo jajirtattu domin taya shi aiki a gwamnatin tashi, da haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara mayarwa da Muhuyi Magaji Rimin Gado kujerar tasa a matsayin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, inda kuma ya gargaɗi Muhuyin lallai wajibi ne ya tsaya ya yi wa al'umma aiki, ba wai ya tsaya ya faɗa da mutane ba, sannan ya tabbatar da ya karɓo dukkan haƙuƙuwan al'ummar jihar Kano a wajen waɗanda suka kwakushe. Wanda Muhuyi ya yi wa gwamnan alƙawarin cewa lallai zai same shi mai riƙon amana kuma mai aiki tuƙuru ba dare ba rana kamar yadda ya san shi a baya. Don haka Muhuyi ya ƙara tabbatarwa da gwamnan cewa zai riɓanya aikinsa fiye da yadda aka san shi a baya domin ciyar da jihar Kano gaba, domin kuma tabbatar da cewa lallai duk waɗanda suka wawuri dukiyar al'ummar jihar Kano lallai za su dawo da ita cikin lumana ba tare da an ci mutuncinsu ko an tozarta su ba. Muhuyi Magaji Rimin Gadon ya ce duk wanda ya tabbatar da ya ci dukiya ta al'ummar jihar Kano, musamman ma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to wajibi ne su dawo da ita tun kafin doka ta fara aiki a kansu. Muhuyi Magaji Rimin Gadon ya ce wannan umarnin ba nashi bane, umarnin al'ummar jihar Kano ne da suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, don haka wajibi ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika wa al'ummar jihar Kano alƙawarinsu, domin kuwa alƙawarin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano akwai bincikar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, musamman ma tsohon gwamnan da kuma iyalansa, wanda al'ummar jihar Kano ba ma sa kallon wasu hadimai da suke cikin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta wancan lokaci, sun fi ganin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da 'ya'yansa wanda suka yi rubda ciki akan dukiyar al'umma. Don haka al'ummar jihar Kano suke gargaɗar Muhuyi Magaji Rimin Gadon da wajibi ne ya tsaya ya yi musu aiki tuƙuru domin ya tabbatar da cewa ya dawo musu da abin da aka wawure musu domin a ciyar da jihar Kano gaba.